Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Dandalin Kannywood. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda muke kawo muku labaran abubuwan da suke faruwa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, ko kuma gayyato wasu daga cikin jarumai ko mawaka a wannan masana'anta. Shirin kan fi karkata a mutane, musamman jarumai ko mawaka masu tasowa. A wannan rana muna tare da bako a cikin wannan shiri, kuma za ku ji wane ne shi da kuma yadda ake da ɓangaren da yake taka rawa a cikin wannan masana'anta. Barka da zuwa cikin wannan shiri.
Oh, barka dai.
A farko za ka bayyana wa masu kallo sunanka?
Na'am. To ni dai sunana Anas Bakson, inkiyata kenan, amma asalin sunana Anas Ibrahim Hamza.
To Malam Anas Bakson. Mutane za su so su ji, musamman masu kallo, Anas wace rawa yake takawa a masana'antar Kannywood? Mawaƙi ne, jarumi ne, mai wasan barkwanci ne, ko mai ɗaukar hoto ne ma?
Gaskiya ne. To kusan dai a yanzu dai gaskiya na fi ƙarfi a ɓangaren waƙa. Amma dai ina ɗan yin acting jefi-jefi haka da na barkwancin kuma da normal dai fim haka.
Na'am, to me ka fi so a ciki? Na barkwancin?
Gaskiya dai a yanzu gaskiya dai harkar waƙa ita ce wacce na fi mai da hankali a kai gaskiya.
A kanta. To,
Na'am.
irin wannan shiri misali idan mutum ya taso, masu kallo za su so su ji Anas Bakson ɗan wace jiha ce, yaushe aka haife shi, wane ne shi da sauransu.
Na'am. Gaskiya.
Irin wannan misali a taƙaice tarihin rayuwarka.
To, ni dai a garin Kano nake. An haife ni 4 ga watan 5 1991. Sannan an haife ni ne a Ɗorayi Ƙarama, ƙarshen waya.
Na'am. Na'am.
Kuma har yanzu ina nan dai a Ɗorayi Ƙarama ƙarshen waya.
Matanka huɗu, 'ya'yanka 30? Au to.
Tukunna dai.
Au to, tukunna dai.
Tukunna dai, eh gaskiya.
An kusa?
Eh to ka san shi aure nufi ne na Ubangiji.
Ko a kasuwa kake dai?
Maybe yanzu daga nan ma ina komawa gida ka ji an ce ga wata an kamo.
A'a, idan an kusa mu ji, in kuma ba a kasuwa kake kaga sai mu tallata.
Tukunna dai gaskiya.
To, Malam Anas, masana'antar Kannywood, kowa idan kaga ya shige ta yana da wani dalili nasa ko wani abu da ya ja ra'ayinsa.
Na'am. Gaskiya ne.
Me ya ja ra'ayinka shiga wannan masana'anta?
Eh, abin da ya ja ra'ayina akwai wasu daga cikin 'yan unguwarmu haka tun da jimawa haka za ka ga suna cikin mu'amalar harkar fim, za ka ga to abin da gaskiya ya jawo ra'ayina, ita wannan masana'anta tana da wani, me zan ce ne?
Na'am.
Tana da wata alfarma wacce ba kowa ne zai san ta ba.
Na'am.
Ita wannan masana'antar akwai abin da ka san akwai abin da za ka ji an ce kuɗi zai kasa yi ma, amma sai ka ga alfarma ta yi ma.
Eh.
Takan kai ka inda kai kanka ba ka taɓa tunani ba. Gaskiya wannan abun yana ɗaya daga cikin abin da ya ja hankalina saboda waɗanda muke tare da su za ka ga ga ka dai mate ɗinsu ne, mate ɗinka ne su, amma za ka ga al'amuransu da waɗanda suke mu'amala da su za ka ga sun samu ci gaba sosai fiye da kai. Sannan kuma abin da ya ja hankalina a kan harkar waƙa, gaskiya dama ni tun ina yaro haka, tun a makaranta haka nakan irin rera waƙa haka ta cikin aji haka tsakaninka da abokananka haka dai.
Na'am.
To muna nan muna nan har ba zan taɓa mantawa ba wani abokina yake ce mun gaskiya da za ka fara waƙa gaskiya abin zai, zai, zai ba da ma'ana.
Ba da ma'ana.
To yauwa, yauwa.
Ma'ana ya ga alamun kamar kana da basira a ɓangaren.
To waƙar da na fara yi waƙa ce ta biki. Haka ana biki a unguwarmu kawai sai muka ce to a bari mu ɗan fara rubuta waƙa. Sai muka ɗan fara rubuta waƙar, muka fara rubuta. Muka je tun a Shy Plaza. Dan a lokacin ma ban mayar da waƙar serious ba gaskiya. Dan an ɗan jima dai.
Duk wanda dai ya san Shy Plaza ya san dai an jima ma da kulle ta. Ba zan taɓa mantawa ba, a wata studio Barewa.
Na'am. A nan ka fara rera waƙa?
Yauwa, a nan na je na samu Mubarak A Dutse, shi ya fara min kiɗa. Mubarak A Dutse ya min kiɗa na biki.
Na'am.
Ina ji sunan amaryar Ƙudiriya. Na yi musu waƙar biki. To tun dai a wannan waƙar dai mutane suke ta cewa a ya kamata in ringa yi, ya kamata.
Ka ci gaba da yi.
To har dai a wannan lokacin dai ban mai da ita serious ba sai shekara 3 haka dai da suka wuce sannan dai na ɗan mai da ita serious gaskiya.
To waƙoƙin me ka fi mai da hankali a kai? Na biki ne ko na siyasa ko na fina-finai?
Eh, gaskiya.
Kuma akwai waƙoƙi ma da ake yi irin na ƙashin kai na soyayya ne, sai ka ga mutum ya je ya yi bidiyo sai a gansa a ciki.
Yau. Gaskiya ne.
Wanne ka fi mai da hankali yanzu a kai?
To a yanzu dai waɗanda na fi mai da hankali waƙoƙi ne na soyayya gaskiya.
Na'am.
Waƙoƙi ne na soyayya.
Kana taɓa ta siyasa ne?
Ina taɓa ta siyasa, ina taɓa ta biki, har ma ta irin ƙungiya haka, duk dai wata waƙa dai da ka sani. Babu wacce zan ce ma, har ta suna ma ina yi.
To, waɗansu masu fasaha ta waƙa sai an faɗa musu yanayin yadda ake son abu ya kasance sai su waƙe shi.
Na'am.
Wasu kuma kallon abin suke yi. Wasu kuma a'a, yanzu yanzu ma zan iya cewa Malam Anas waƙe ni misali, ka gane?
Gaskiya ne. Na'am.
Sai ka ga basira ta zo masa kawai zai iya yi. Wani kuma sai yana bacci, wani ko in zai kwanta bacci ko ya tashi daga bacci.
Gaskiya ne.
A wane mataki ko wane aji Malam Anas yake?
To ni gaskiya idan aka ce ana so a yi waƙa kaza kamar ta siyasa ko ta sarauta ko ta abun nan, to ina duban yanayin siyasa ne. Idan yanayin siyasa ne akwai karin da za ka fitar dama na siyasa ne.
Na'am.
Idan yanayin sarauta ne akwai salon da za ka yi shi dama na sarauta ne.
Ba wannan nake nufi ba.
Aha.
Misali, yanzu kawai akwai waɗanda za ka ji sun ce suna da baiwa ta waƙa, yanzu ma za su iya yin waƙa.
Na'am. Eh.
Wasu kuma sai sun je za su kwanta bacci, wasu ko kuma bayan sun tashi daga bacci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne akwai sau.
Kai za ka iya yin waƙa a yanzu misali in na ce waƙe abu kaza, ko kuma a'a sai ka samu natsuwa ka yi nazari a kansa?
Eh to, shi irin wannan abun za ka iya yi wa ɗan abu haka misali in aka nuna ma aka ce ka ɗan yi waƙa akan abu kaza. Gaskiya ni nakan yi nazari kafin na yi.
Kafin ka yi.
Amma irin a ce ma waƙa ce ta siyasa ko ta abun nan, ka san live akwai waɗanda za ka ga kamar a wajen biki haka za a ce ana son mutum ya yi waƙa.
Eh.
Wani ma ba ma ya yin waƙar sai a wajen bikin.
Na'am.
Dama yana da kiɗoɗi haka kawai za ka ga mutum ya ɗauki mic.
Sai basira kawai tai ta zuwan masa duk abin da zai faɗa sai ya hau.
Eh, sai tai ta zo masa. To amma ni dai gaskiya sai na yi nazari akan abu nake yin waƙa in sha
Na'am. To a 'yan kwanan nan akwai wani ƙanƙanin bidiyo da yake yawo. Ban sani ba ko kun sake shi ko kun saki waƙar.
Allah. Wanne?
A wata waƙa da ake kira Mangwaroti ne da Kankanati da sauransu?
Ok.
To ban sani ba.
Gaskiya ne. Ki ban ajiya sunan waƙar.
To ki ban ajiya.
Eh, an saki waƙar a wajen channel ma biyar ne ko huɗu.
An saki wannan waƙa? Eh.
Akwai Arewa Zone TV, akwai Hantsi TV, akwai KB24, akwai Sirrin Arewa da dai sauransu gaskiya dai an sassaki gaskiya bidiyon.
Na'am. Karin waƙar da salo ya zo da wani yanayi na daban.
Na'am.
Za ka ji ko kamar yadda na ji ko na gani, ka ce mata mangwaroti, ita kuma ta ce maka mangwaroti ko kai ne mangwara?
Eh. Kankano, kankanoti, eh.
Ita kuma kankanati ba?
Gaskiya ne.
Me ya ja hankalinka wajen karkatawa wannan ɓangare?
Yauwa, a ko da yaushe kamar saurayi da budurwa haka ko miji da mata, za ka ga kalaman dai basa wuce baby ko sweetie. To irin waɗannan kalaman dama an daɗe da jinsu gaskiya. To kawai sai na ɗan yi wani noticing a kai. Ka ga idan aka ce mangwaroti, ka ga mangwaro kenan. Kuma ka ga mangwaro dai namiji ne.
Eh, kuma abin marmari ne.
Ko ba haka ba? Yauwa, kuma abin marmari ne. Ita kuma kankana ka ga mace ce. To kawai sai na ce to me zai hana in ɗan gwada jarraba juya wannan kalmar
Na'am.
a soyance. To shine sai muka yi amfani da mangwaroti kankanoti.
Na'am. To, tsawon waƙar ya kai kamar minti nawa?
Eh, tsawon waƙar ba shi da yawa, bai fi minti 3 ba dai haka zuwa 3 da rabi. Tunda baiti baiti bibbiyu ne.
To kai ne To kai ne dai ka fito a cikin wannan faifan bidiyo. Kai ka rera waƙar?
Na'am.
Saboda waɗansu zaka ga suna fitowa a bidiyo amma ba su suka rera waƙar ba.
Na'am, gaskiya ne.
Kai ka rera waƙar?
Ni na rera waƙar.
Za ka iya mana koda baiti ɗaya biyu ne a ciki?
Insha Allahu.
To, bismillah, ga ka ga masu kallo.
Ki ban ajiya taki na adana, so ne ya saka a fuska na bayyana.
Mangwaro ce,
Kankana ce,
cakuleti kai ne.
Ki ban ajiya take na adana, so ne ya saka a fuska na bayyana.
Gaban ajiya.
Ta.
Gaskiya.
Za mu ɗan karɓi saƙon talla, idan muka dawo za mu ɗora shirin.
Okay. To, na gode.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin wato dandalin Kannywood. Muna tattaunawa da Adan wato Anas Bakson, a mawaƙi a masana'antar shirya fina-finai, mawaƙi kuma jarumi. Ko kana ba da umarni?
Wani lokacin gaskiya.
To, za mu ɗan karɓi saƙon talla kuma idan muka dawo shirin zai ɗora. Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamar yadda ka faɗa a farko, dalilin da ya sa ka shiga wannan masana'anta.
Na'am.
Dukkanin wani wanda kaga ya shiga masana'antar yana da wani abu, ko kuma dukkanin wanda kaga yana gudanar da wani abu a rayuwarsa yana da wani abu da yake son ya cimma a nan gaba.
Eh. Na'am.
Malam Anas, a ɓangare na waƙa wane mataki yake so ya kai?
Gaskiya a ɓangare na waƙa ina so in kai wani mataki wanda kusan burina kenan.
Mm.
Saboda akwai matakin da idan mutum ya kai, za ka ga dama ta zo wa mutum, amma sai ka ga yana wasa da damar.
Mm. Mm. Na'am.
Sai ka ringa mamakin wai mutum daman nan
Mm.
mantawa yayi da ita ko kuma kawai haka dama ya ɗauke ta. Yanzu zan iya baka misali kamar da ɗan siyasa ne, shahararren ɗan siyasa kamar Rabi'u Musa Kwankwaso.
Mm. Mm. Mm.
Ka ga a tenuwarsa ta farko, kowa ya san dai ya yi tenuwa ta farko, ya yi ta ne dai normal kamar yadda aka saba yi.
Mm. Mm.
To amma da ya sake samun wata dama da ya zo, sai ya gina mutane.
Mm. Mm.
To ma'anar ka gina mutum ko ka gina na ƙasa da kai
Mm. Mm.
yana da matuƙar muhimmanci. Saboda abun nan lokaci ne fa. Wani ne ya zo kamar kujerar aski ce, wannan ya sauka ya ba wannan, wannan ya sauka ya ba wannan.
Mm.
To
Ma'ana wato za ka yi amfani da damarka wajen gina mutane.
gaskiya in sha Allahu.
Abin da kake so ka cimma a nan gaba.
Gaskiya ne.
To, mafi yawanci misali a irin waɗannan lokuta ko kuma a irin fahimtar da mutane suke yi, akan yi wa mawaƙa misali ko masu waɗanda suke a masana'antar Kannywood baki ɗaya ana musu wani kallo na daban. Musamman kai namiji yanzu yadda ka ce a kasuwa kake ko? Za ka je idan ka je neman aure za a iya cewa ɗan fim ne, ko kuma a ce kai mawaƙi ne. Ka taɓa fuskantar irin wannan ƙalubalen a baya?
Eh to gaskiya ban taɓa fuskantar wannan ƙalubalen ba.
Mm.
Amma dai mostly za ka ga mutane suna ɗauka irin wannan abun, suna kuma fuskantar irin wannan matsaltsalolin.
To, to baka tunanin nan gaba za ka iya fuskantar irin wannan ƙalubalen ko ka shirya masa?
A'a, bana ce na shirya masa ba saboda babu wanda zai ce ya fi ƙarfin ƙalubale irin wannan.
Mm? Eh, a wai misali.
Dama duk wani wanda za ka ga yana cikin wannan system ɗin yana da Yana da confirmation tabbas zai iya samun wannan ƙalubalen.
Mm. Eh.
Ni dai abin da kaɗai na sani, babu wata
Na'am. Mm.
ko in ce babu wani abu wanda mutum yake yi musamman ma a wannan zamani namu da babu ɓata gari, babu nagari.
Mm. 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 Mm.
Don gaskiya ko a kasuwa, don mutanenmu musamman ma na mutanen Kano sun fi yi wa mutane kyakkyawan zato a harkar kasuwanci.
Mm. Mm. Eh.
Dan ni ka ga misali kamar ni, gaba ɗaya gidanmu 'yan kasuwa ne.
Mm. Mm.
Tun daga kan mahaifinmu har na ƙasa da ni ma duk a nan kasuwar Kwari suke.
Na'am. Na'am.
Ni ne kaɗai dai na ɗan ce to bari in
To kasuwancin ajiyewa kai kenan?
bi wannan ɓangaren. Ba ajiye shi ne ba, ina nan ina yin sa.
Yauwa. Kana zan ka ce kawai Malam Anas dama ɗan kasuwa ne.
Yauwa sai dai
Kana ta kwana.
gaskiya ɗan kasuwa ne.
Ka fito kawai ka ce ɗan kasuwa ne kana ta kwana.
Ɗan kasuwa ne ni gaskiya.
To amma da ka taho da shadda kamar yadi 10 haka, ka ga ai tun da ka ce a Kwari ne, ka ga da sai mu ƙara tabbatarwa.
Gaskiya ne.
To a dama ina son zan maka tambaya irin wannan. Mafi yawanci za ka ga idan mutum ya taso sai ya tunanin bari ya je ya fara waƙa, yana fara waƙa zai samu kuɗi ko yana da wata sana'a. Amma tun da ka riga ka ba masu kallon mu amsa cewar Malam Anas ɗan kasuwa ne, dan bai san shadda ka ga sai ya neme ka.
Gaskiya, gaskiya ne. To gaskiya ne.
To abu na ƙarshe da zan tambaye ka shine, misali, waɗansu idan irin wannan damar ta zo musu, misali ya kasance an san su sun samu dama mutane suna yi da su, sai ka ga ana ɗaukar wato waɗanda suke tasowa ko a tanƙware su ko kuma a waɗanda ake mu'amala sai a canja abokanai da sauransu, ko kuma ka ga ana wa mutum sai ya ɗauki wata ɗabi'a ko ta girman kai ko wani abu.
Na'am. Na'am.
Ya kake kallon wannan abun kai a matsayin yadda kake tsara rayuwarka da kake son ka kai irin wancan mataki?
Gaskiya ne. To ni dai gaskiya a yadda na ɗau abun kamar kuskure ne da kuma ɗan rashin ɗan tunani gaskiya.
Mm.
Saboda duk wani wanda ka sani a duniyan nan babu wanda zai ce Allah baya son sa.
Mm. Mm.
Kuma ba ka san me wane zai zama ba. Tunda kai kanka ai da ba a haka kake ba.
Mm. Mm.
Ka zo ka kawo wannan matakin. Sannan kuma ba za ka dawwama a wannan matakin ba.
Na'am.
Idan kana tare da wane da wane ka samu dama ka guje su, to su ba ka san ya za su zama ba kenan.
Mm. Mm.
Bayan ma haka, duk rintsi duk wuya dai ka san wannan damar da ka samu za ka neme ta ka rasa.
Mm.
Dole Allah zai karɓe ta zai ba wa wani. To a wannan lokacin da aka karɓe ta aka ba wa wani, to a yaya kake kenan? To mutane gaskiya duk da dai cewa kowa yana da ra'ayinsa, kowa da yanayin yadda rayuwarsa take.
Mm.
Gaskiya ni dai
Ba ka tunanin za ka kasance cikin wancan layi.
bana tunanin to haka ne dai.
To, ban sani ba ko a mawaƙa kana da ubangida wanda ya zauna yake ya koya maka waƙa, ko kuma a'a kana da wani madubi wanda idan kake kallon sa salon waƙarsa yana burge ka, idan ka kalle shi za ka ga kana son ka dinga kwaikwayonsa, ko kuma a tsari na rayuwarsa ko mu'amalarsa a masana'antar.
Gaskiya ne.
Akwai?
Eh, ina da ubangida.
Wane ne?
To ubangidana dai kusan da dai waƙoƙin soyayya yake.
Eh.
To amma dai daga baya kuma sai ya koma ɓangaren yabo.
Na'am.
Sunansa Salmanu.
Na'am.
Salmanu sunan studiyonsa Mazika.
Na'am.
Na'am.
Shi ya koya maka waƙa kenan ko kuma yake ƙara ɗora ka a hanya ko kuma shi kake kallo a matsayin madubi?
Eh, shi yake dai yauwa shi nake kallo gaskiya yawanci yanayin waƙoƙinsa gaskiya.
Waƙoƙinsa. To, a wannan lokaci saboda yanayi na lokaci, kafin kai sallama za ka yi sallama da masu kallon mu, sannan kuma ka rufe mana da baiti ɗaya a cikin waƙoƙinka.
Na'am. Tom shi kenan. To masu kallon mu, ina wa kowa da kowa godiya da ba mu lokaci da aka yi na saurarar hira da muka yi da Ali Abubakar.
Abubakar kawai, faɗi kai tsaye. Ni da ko airport ban taɓa zuwa ba.
Ali Abubakar. A to muka sani ko yanzu ma daga nan ka ce kawai mu tafi airport.
To.
To muna miƙa godiya gaskiya, ina wa kowa da kowa fatan alkhairi. Sannan ya ce zan rufe da baiti, baiti ka ce ko, ko, ko
Eh, a'a, ai baiti ba na ce ba, ai masu kallo ma za su so su ji wani baiti daga cikin waƙoƙinka mai daɗi.
gaskiya ne.
Yawwa.
To bari na yi muku wata waƙa tawa da nake yi wa take "Bugun Zuciyar Masoya".
Mm.
Bugun zuciyar masoya yana gudana idan da so.
Zuciyata tana bugawa idan na kalle ki sahiba. Sautin bugun numfashin ki saƙo yake isar mina zuciya ki ji. Ko babu ke a tare da ni, duk jikina sai in ji na gaji. Ki tausayawa ruhi da gaɓɓai, ko da yaushe ki mini agaji. Zuciyata na mallaka miki, ki agaza zinariya.
To muna godiya sosai Malam Anas da bamu lokaci da aka yi muka tattauna a cikin wannan shiri na dandalin Kannywood. Masu kallon mu, tattauna da kenan da Anas Bakson, guda cikin mawaka masu tasowa masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, kuma ɗan Kano ne kamar yadda kuka ji tarihinsa da kuma yanayin wato abubuwan da ya taka tun a farko da kuma inda yake so ya ci a nan gaba. Ci gaba wato yake son abin da yake son ya cimma a nan gaba. To a madadin sa da dukkanin abokanan aiki da ɗan rakiyarsa, duk da dai baka faɗi sunan abokin tafiyar taka ba.
Abdul Waziri ba.
To Abdul Waziri shi ma mawaƙi ne kenan.
Shi ma mawaƙi ne.
To alhamdulillah, a madadin sa da Abdul Waziri da kuma abokan aiki wanda ya sada mu da ku, Amar Murtala Ibrahim, Khadija Ahmad, Masauda Abdullahi ya Falafage. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa wani makon idan Allah.